Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Juma'a ta babbar rana, 20 ga watan Muharram, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Yuli shekara ta 2024. Kamar yadda kuka sani, yau ne cikon shekara ɗaya cif da sojojin Majalisar Ceton Ƙasa suka yi juyin mulki a ƙasar nan, inda suka hambare gwamnatin jamhuriya ta bakwai a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a matsayinsa na shugaban ƙasa a jiya ya fito ya yi jawabi na tunatar ma 'yan ƙasa manyan dalilan da suka sa yau aka yi wannan juyin mulki da kuma manufofinsa na gina Nijar sabuwa. Ga dai abin da ake iya riƙe a cikin wannan fasara da Alhaji Bizu Abubakar ya yi.
Da farko dai shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya soma ne da taɓo labarin dalilan da suka sa jami'an tsaron ƙasar Nijar suka tashi tsaye ga kansu a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar bara domin ceto Nijar daga cikin halin haƙula'i, halin halaka da ta kusa ta faɗa saura ƙiris. Ya ce kamar yadda kuka sani, gwamnatin da mun ka hambare ta yi fafakere da dukiyar ƙasa, ta mai da take haƙƙin 'yan ƙasa ruwan dare gama gari, sannan ta yi banza da koke-koken 'yan ƙasa ga baki ɗaya. A cikin wannan halin ne al'ummar Nijar tana ji tana gani ana kashe 'ya'yanta, ana korar mutane daga garuruwansu, ana hallaka wannan da wancan gabar da yamma, kudu da arewa. Har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan sauyi inda jami'an tsaro suka tashi suka hamɓarar da gwamnatin. Wannan hamɓarar da gwamnatin da aka yi ya janyo wa Nijar cece kuce da dama, inda ƙasashen duniya suka yi ma Nijar ca a ƙarƙashin jagorancin sai yawo har suka yi hasashen cewa za su kawo ma Nijar farmaki na soja, wai domin maido da gwamnatin da aka hambare ta demokaradiyya don ta ci gaba da satar 'yan Nijar. To dangance da haka ne shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce bayan mun tsaya tsaf mun yi nazari, sai muka bullo da tsare-tsare da dama. Da farko dai a nan cikin gida mun yi tsarin dawo da martabar ƙasarmu, haɗin kan 'yan ƙasarmu, zumunci da kuma kyaukyawar zamantakewa a tsakankanin 'yan Nijar. A cikin wannan tafiya, kamar yadda kuka sani, tun daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 kawo yanzu, Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tashi tsaye haikan inda take ƙoƙarin gina Nijar sabuwa. Sannan dangance da abin da ya shafi ƙasashen waje, ta yi ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya ta girka kyaukyawar hulɗa tsakaninta da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, yarjejeniyar da ta haifar da ƙungiyar ƙawance ta ƙasashen Sahel da ake kira IOS. Bayan haka, muhimmin gurin da Majalisar Ceton Ƙasa ta sara masanda shine ƙoƙarin ƙarfafa matakan tsaro a duk faɗin ƙasar nan da kuma ƙara danƙon zumunci da zaman lafiya a tsakankanin 'yan ƙasa. Sannan ƙoƙarin inganta tsarin mulki a cikin haske da gaskiya, da kuma ƙoƙarin buɗe hanyoyi daban-daban na ci gaban ƙasa ta hanyar ƙirƙiro da kamfanoni da masana'antu na sarrafe-sarrafe da kuma bunƙasa al'amuran noma da kiwo. Sannan tana ƙoƙarin ta zaburar da dukkanin wani tsari na ƙaruwar al'umma domin kawo sauyi a cikin al'amuran jagorancin harkokin al'umma a cikin hukumomi na ƙasa baki ɗaya. Ganin irin yadda 'yan ƙasa suka yi cincirindo suka karɓi wannan yunƙuri na Majalisar Ceton Ƙasa a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, kawo yanzu Majalisar Ceton Ƙasa na ci gaba da samun ƙwarin gwiwa da kuma goyon baya ga duk illahirin 'yan ƙasar Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa. Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya ce daga nan na ɗauki alkawali kuma ni ba da oda ga gwamnati domin ta lalabo duk ilahirin hanyoyi na gari waɗanda za su iya taimaka ma Majalisar Ceton Ƙasa domin ta cimma wannan kyaukyawan guri na shafe hawayen 'yan Nijar. Dangance da irin matsalolin da sai da yawo ta jefa 'yan Nijar a ciki bayan takunkumi na rashin mutunci da rashin tausayi da ta ƙaƙaba ma Nijar biyo bayan juyin mulkin. Shugaban ƙasa ya ce dangance da sha'anin tsaro, mun ɗauki ƙwaƙwaran matakai domin daƙile dukkanin wata matsala ta sha'anin tsaro da ta'addanci da rashin zaman lafiya ko kuma kawo ta da zamana tsaye da waɗansu ɓata gari ke yi a cikin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, jami'an tsaron ƙasarmu a yau sun kasance jarumai jajirtattu, ga kuma kayan aiki domin daƙile dukkanin wata matsala ta tsaro a duk faɗin ƙasa. A yau da sunana da kuma suna al'ummar Nijar gabaki ɗaya ina mai jinjina musu akan wannan ƙoƙari da suke yi dare da rana. Waɗanda suka rasu daga cikinsu ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gama rai da gafara, waɗanda suka jikkita kuma Allah ya koro musu da sauƙi. Ina mai tabbatar muku cewa, in ji shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, Gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi ƙoƙarin nemo hanyoyin da duk suka dace domin ƙarfafa matakan tsaro a duk faɗin ƙasar nan ta hanyar sayan kayayyakin yaƙi irin na zamani masu ƙwari waɗanda za su taimaka ma jami'an tsaronmu a cikin wannan kokowa. Haka zalika za mu ci gaba da ba su ingantaccen horo wanda zai taimaka musu akan haka. Kamar yadda kuka sani, maganar cikakken 'yanci ga ƙasa ba ta tsaya akan matakan tsaro ba kawai. Dole cilas sai mun nemo hanyoyi daban-daban na bunƙasa tattalin arzikinmu ta hanyar noma da kuma kiyo da sauransu. To dangance da haka ne Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, ya ce ni ba da oda a duk faɗin ƙasar nan domin a buɗe hanyoyin gyaran gandarurruka waɗanda ke nan, sannan kuma a gina sabbin gandarurruka domin gudanar da ayyukan noman rani saboda samar da wadataccen abinci ga 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya. Wannan tsari, ya ce, ni da kaina nake bin shi sau da ƙafa saboda a ci nasararsa ta hanyar ƙwadda 'yan Nijar da wadataccen abinci, to tabbas za a samu cikakken 'yanci, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Dangance da abin da ya shafi arzikin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasar mu kuwa, shugaban ƙasa ya ce mun ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai domin dawo da martabar Nijar da kuma cikakken 'yancin Nijar akan dukkanin arzikinta na ƙarƙashin ƙasa. Idan Allah ya so, nan ba da daɗewa ba akwai wani ƙudurin doka da za mu ɗauka akan haka, in ji shugaban ƙasa. Bayan haka ya ce Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta yi ƙoƙarin lalabo hanyoyi daban-daban waɗanda za su iya taimaka ma Nijar wajen samun martaba akan arzikinta na ƙarƙashin ƙasa. Ya ce duk kamfani mai haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasa ko kuma arzikin ɗanyen mai da dai sauransu wanda duk bai bi ƙa'idodin da Nijar take buƙata ba, ƙa'idodin da za su ba Nijar damar shiga cikin cikakken 'yancinta, to za mu ƙwace lasisin da ke hannunsa, sannan mu ƙulla yarjejeniya da kamfanin da Nijar za ta gani a ƙas, wanda 'yan ƙasar Nijar za su iya samun rabonsu daidai wa daida domin wadata da kuma rayuwa cikin walwala. Dangance da haka ne ya ce idan kuna tuni, rijiyoyi na gino ɗanyen mai da ke yankin karkarar Bilma da kuma Agadem da ma waɗansu lasisi na haƙo da arzikin uranium na Imuraren da na Madaouela, ga baki ɗayansu muka karɓe muka dawo da su a ƙarƙashin mallakar gwamnatin Nijar saboda 'yan ƙasa su more da arzikin da Allah ya ba su. To saboda haka, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, mun riga mun yanke shawara domin tabbatar da haka a cikin tsare-tsarenmu ga baki ɗaya. Dangance da haka ma, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce nan ba da daɗewa ba za mu gina wata sabuwar matatan mai a yankin karkarar Doso tare da waɗansu manya-manyan kamfanoni na sarrafa arzikin da ke tattare da ɗanyen man fetur ɗin. Haka zalika kuma a yankin jihar Damagaram za mu yi makaranta ta musamman domin koya ma 'ya'yan Nijar irin yadda ake haƙo da arzikin ɗanyen man fetur da kuma irin yadda ake haƙo da gas ɗin da ke tare da shi da sauran arzikin da ke tattare da ɗanyen man fetur ɗin. Saboda idan muka samu wannan ilimi, to ba za a yi mana wayo ba ko wani zagon ƙasa a cikin haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar tamu, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Dangance da abin da ya shafi hulɗa da ƙasashen waje, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce kamar yadda kuka sani, Nijar ta dawo da martabar ta yau a ko'ina a fuskar duniya. Ƙasashen da suka gudu saboda an yi juyin mulki, yau sai ga su suna ta gugar zana ɗaya bayan ɗaya suna dawowa tare da mu. Biyo bayan haka, kamar yadda kuka sani, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso tun farkon wannan al'amari suke tare da mu, suka ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma yau tare da mu da su, kamar yadda kuka gani a ranar 6 ga watan Yuli da muke ciki a nan babban birnin Yamai, muka yi wani ƙasaitaccen taro tare da su domin girka babbar ƙungiya ta haɗin gwiwar ƙasashen Sahel da ake kira Confédération des États du Sahel a Turance. Wannan taro ya ba da dama ga waɗannan ƙasashe su ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi a tsakankaninsu ta fannin kasuwanci, bunƙasa tattalin arziki, ƙarfafa matakan tsaro da dai sauran dukkanin al'amuran da zai sa waɗannan ƙasashe su ci gaba a cikin yanayi na wannan duniya ta yau. Dangance da haka, a yau ina mai matuƙar farin ciki da kuma godiya sahihiya zuwa ga shugabannin ƙasashen Mali da Burkina Faso, cewa da Kanal Assimi Goïta da kuma Kapitan Ibrahim Traore, waɗanda suka yarda da mu, suka ba mu amana, kuma a yau muke tare da su kafaɗa da kafaɗa domin ceton ƙasashenmu. Ina mai tabbatar muku da cewa, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, yau 'yan Nijar gabaki ɗaya kwansu da kwarkwata, kai har ma al'ummar duniya ma baki ɗaya sun tabbata cewa Nijar ta hau turba ta gaskiya.
Nijar ta kama hanya ta ci gaban kanta da kanta. Yau Nijar ta barranta da dukkanin wani tsari wanda ke ƙarƙashin mulkin mallaka na Turawa, wanda da shi ne Turawa ke tinƙaho suna wawashe mana arziki, suna ƙara talautar da mu. Yau Nijar hulɗar da take tsakaninta da ƙasashe hulɗa ce ta ka samu in samu, ga nau rabo ga naka, kuma ba tare da an tauye ma Nijar rabonta ba ko anini. Shi yasa kake ganin waɗanda suka ga cewa ba za su samu wani abu a ciki ba suke ƙoƙarin yi mana zagon ƙasa, suna ƙoƙarin mai da hannu agogo baya. To ta Allah ba tasu ba, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Idan Allah ya so, Nijar ta riga ta ci gaba. Dangance da haka ne su waɗannan ɓata gari suke ta ƙoƙarin yaɗa labarun ƙarya ta kowane fanni a kafofin yaɗa labarai, a sashen sada zumunta na yanar gizo. Za ka gane su da labaru iri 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 na ƙiran ƙarya domin su razana al'ummanmu, don su buga hankalin jama'a, su sa goyon bayan da jama'a suke ma Majalisar Ceton Ƙasa ko kuma shugabanni na ƙasashen Sahel ya razana. To wannan ba zai yiwu ba, saboda a yau mun riga mun gane, mun fahimci inda aka sa gaba a cikin siyasar duniya. Kowa ƙoƙarin yake ya wawashe arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa na waɗansu ƙasashe, saboda ana ganin ƙasashen ba su waye ba a duniya. To mu yau Nijar kan mage ya waye, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Shi yasa da Majalisar Ceton Ƙasa da al'ummar Nijar gabaki ɗaya a tsaye suke haikan dare da rana, suna sa ido akan arzikinsu na ƙarƙashin ƙasa da kuma mutuncinsu da martabarsu da darajarsu. Ba za mu yarda ba ko kaɗan wani ya zo ya ce ya taka mu saboda ya wawashe muna arziki. Dangance da haka, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, mun ɗauki matakai kamar yadda kuka sani a cikin wannan shekara guda ɗaya da mun kai ta jagoranci, matakai waɗanda suka ba mu damar korar jakadan ƙasar Faransa daga ƙasar Nijar. Haka zalika mun ɗauki matakai waɗanda muka hana kafofin yaɗa labarai na ƙiran ƙarya na ƙasar Faransa, muka ruhe su baki ɗaya, muka kore su. Bayan haka Nijar da ƙasar Burkina Faso suka fita daga cikin ƙungiyar nan ta G5 Sahel, ƙungiyar shiririta da ke zancen sha'anin tsaro amma tana ba da goyon baya ga 'yan ta'adda da sauransu. Bayan haka yarjejeniyar da take tsakanin Nijar da kuma ƙasashen Turai tun a shekara ta 2015, wacce ke maganar baƙin habre, ana tare su a zube su a nan Agadez, a yi musu masauki da sauransu. Nijar ta soke wannan yarjejeniyar, ta ba kowane baƙon habre dama ya isa inda ya ga dama. 'Yan Afirka ne, in suna so su je Turai, in suna so su yi yawo duk inda suka dama Afirka, Nijar ba za ta hana su ba, in ji shugaban ƙasa. Bayan haka ne kuma, kamar yadda kuka sani, ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka fita daga ƙungiyar shiririta ta CEDEAO, saboda mun riga mun gano cewa ƙungiya ce wacce bata damu da kukan 'yan ƙasa ba, ballantana ta damu da kukan mutanen Afirka ta Yamma ba. Ƙungiya ce kawai da ke ƙoƙarin biyan buƙata da kuma shafe hawayen ƙasashen Turai. Akwai dai sauran yarjejeniyoyi kamar da kun sani tsakaninmu da Benin, tsakaninmu da Faransa, tsakaninmu da ƙasar Amurka, dukkaninsu waɗanda Majalisar Ceton Ƙasa ta yi watsi da su saboda ba su da wani amfani ko kaɗan. Dangance da haka, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya ce, kun sani irin yadda Majalisar Ceton Ƙasa take iya ƙoƙari domin ƙwato haƙƙin ƙasa. Dangance da haka ma an ka girka hukumar nan mai suna Kwaldef, wadda ke ƙoƙarin binciko dukkanin waɗanda suka yi fafakere da dukiyar ƙasa a nan cikin gida na Nijar domin ƙwato wannan dukiyar a maido ta a hannun 'yan ƙasa. Bayan haka kuma mun yi ƙoƙari matuƙa domin kawo sauyi a cikin sha'anin gina Nijar sabuwa. Wannan tsari na gina Nijar sabuwa yana buƙatar goyon bayan 'yan Nijar gabaki ɗaya, maza da mata, yara da manya, na gaba da yamma, kudu da arewa. Cilas mu tashi tsaye, cilas mu haɗa kanmu, cilas kowa ya ba da gudunmuwarsa domin mu samu hannu da hannu mu gina sabuwar Nijar a cikin fahimtar juna, a cikin walwala, a cikin wadata da kuma arziki. Na ba da oda na a ci gaba da tuntuɓar juna domin a samu a tattaro ra'ayoyin 'yan ƙasa na nan cikin gida har ma da na ƙasan waje da ake kira diaspora, kafin mu zo mu yi zama na musamman, zama na girka sabon tubali na Nijar sabuwa, sabuwar ƙasa mai cikakken 'yanci, wanda idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda, nan ba da daɗewa ba za mu yi wannan taro na ƙasa domin kowa da kowa ya zo ya sa hannunsa a dama da shi saboda a gina ƙasar nan tare. Zancen ƙasa ne, labu sannino. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Nijar albarka, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani.
Har ila yau, dangance da shagulgulan cikon shekara, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya halarci babban hilin wasan ƙwallon ƙafa na nan birnin Yamai, cewa da Stade Général Seyni Kountché, domin buɗe shagulgulan wasannin mako ɗaya na al'adun ƙasar nan tamu, cewa da Semaine Culturelle, domin nuna murna da farin ciki ga cikakken incin da ƙasar mu ta samu.
Nous saluons le ministre de l'Artisanat, de la Culture, de l'Industrie hôtelière et du Tourisme du Mali, qui est parmi nous cet après-midi pour commémorer bien sûr ce grand anniversaire. Et Madame la représentante du ministre et de la Communication du Burkina Faso.
Chef de l'État, le général de brigade Abdourahamane Tiani, regagne sa place. Mesdames, Messieurs, nous vous demandons, s'il vous plaît, de bien vouloir libérer la main courante. S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Mesdames et messieurs, nous
incarnons la vaillance et la persévérance et toutes les vertus de nos dignes aïeux. Guerriers intrépides, déterminés et fiers, défendons la patrie au prix de notre sang. Faisons du Niger symbole de dignité, emblème et flambeau de l'Afrique qui avance. Pour ces nobles idéaux, debout et en avant, en avant pour le travail, en avant pour le combat. Nous demeurons debout, portant haut le drapeau de notre cher pays dans le ciel d'Afrique et dans tout l'univers. Pour construire ensemble un monde de justice, de paix et de progrès, et pour faire du Niger la fierté de l'Afrique.
Merci beaucoup.
Of our valiant populations. Thank you.
Non, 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 je refuse qu'il soit mort. Car qui meurt pour la patrie vit pour l'éternité. Qui meurt pour la patrie vit pour l'éternité. Non, je refuse qu'il soit mort. Car qui meurt pour la patrie vit pour l'éternité. Non, ne pleurons pas nos morts. Rendons-leur un dernier salut.
وحسن أولئك رفيقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dangance da shagulgulan zagayowar shekara ɗaya na mulkin Majalisar Ceton Ƙasa a cikin jihohi, al'umma sun yi taron addu'o'i da sabkar Alkur'ani mai girma domin Allah ya yi ma Nijar albarka, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahotannin da abokan aikinmu suka aiko mana.
Dangance da cikon shekara ɗaya, 26 ga watan Juye na 2023, 26 ga watan Juye na 2024, hukuma mai kare ƙasa da hakkin ƙasa CNSP ta cika shekara ɗaya. Dangance da wannan, a nan garin Tilaberi a wannan sahiya ta Juma'a an buga wani babban biki a nan gurin babban dandali da cewar Tribune Officielle. Maza da mata, yara da manya sun cika wannan guri. Dangance da wannan zamuciya, mutane dai zamuciya sun gwada farin cikin nasu sosai dangance da shekara ɗaya kenan da hukuma mai kare ƙasa da hakkin ƙasa CNSP tana ba da ƙoƙari a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, dangance da rayuwar ƙasar Nijar ta komo daidai wadda ya kamata. A cikin wannan babban taro da aka je aka yi, gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya ɗauki magana domin ya ba da godiyar shi zuwa ga al'ummar mutanen garin Tilaberi, ƙoƙarin da suka je suka yi kimanin shekara ɗaya kenan, inda sun kawo goyon bayan su 100% zuwa ga sozayen ƙasar Nijar, Ƙoƙarin da suke nan suna domin ci gaba da ayyuka da suke nan suna a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk magabata za mu ciya sun ba da bayani ƙoƙarin da wannan hukuma take nan tana yi da farin da bisa fannin tsaro da kuma fannin kwanciyar hankali a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Dangance da wannan, administrateur délégué na commune urbaine Tillabéri shi ma ya ɗauki magana domin ya ba da godiyar shi zuwa ga al'umman mutanen garin Tillabéri, ƙoƙarin da suka je suka yi kawo goyon bayan su zuwa ga hukuma mai kare ƙasa da hakkin ƙasa. Hallo préfet département kin Tillabéri, Hamsatu Nomau, ita ma ta ba da ƙoƙarinta zuwa ga mutanen garin Tillabéri, inda ta ba da gaisuwar shi ƙoƙarin da suke nan suna yi domin kawo goyon bayansu zuwa ga sojan ƙasar Nijar, ƙoƙarin da suke nan suna a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Sarkin Sakwara, shugabannin mata da kuma na matasa da kuma na 'yan farar hula, kowane ya ba da godiyar shi zuwa ga CNSP ƙoƙarin da suke nan suna a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, balle a cikin wannan jiha ta Tillabéri. Kuma a cikin ƙarin bayanin su, suna son CNSP ta ba da ƙoƙari a cikin aikin nata da suke nan tana yi. Wannan taro da aka je aka yi a yau da sahen nan, cikin wannan ƙarin bayani suna son kuma al'umman mutanen garin Tillabéri su gama hannu su zam tsintsiya maɗarmi ɗaya, bisa farin bisa fannin karatun Kur'ani da ba da hwatiya a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasar Nijar ta kwanta lahiya kuma ta tashi lahiya. Bayan wannan kuma kira da suke ga sojan ƙasar Nijar su ba da ƙoƙari a nan domin kyaukyawar rayuwar ƙasar Nijar ya komo daidai.
Shagulgullan girmama wato wannan rana ta cikon shekara da Majalisar Sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, CNSP, ke jan akalar mulki a ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, bugo da ƙari shugaban wannan majalisa, Général de Brigade Abdourahamane Tchiani. Al'ummar Damagaram abin da suka zaɓa a farko soma waɗannan dukkan shagulgulla shine su kasance cikin masallatai, su kasance a wannan babban masallaci na Idi na wato unguwar Nasarawa Idi, domin da farko a yi raka'a kamar guda biyu, sannan kuma a yi karatu Alƙur'ani mai girma, a yi kuma addu'o'i. Godiya ce ta ɗaukacin al'umma musulmi na Damagaram zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki tutal mulki man tasha'u, wanda ya ba hukumomi sabbi na ƙasar nan tamu, a sahun gaba Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, ba da damar tafiyar da ayyuka daban-daban da samun goyon bayan tururuwar al'umma maza da mata a cikin faɗin ƙasar nan tamu, sukunin da ya ba su damar zartar da ayyuka daban-daban wanda yau al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da gani a ƙasa. A saboda haka ɗaukacin wannan al'umma musulmi an tashi an miƙe tsaye, an yi raka'o'i, sannan an yi karatun Alƙur'ani, an yi kuma addu'o'i daban-daban, alamar tabbatar da cewa babu shakka al'umma a tsaye suke tsayin daka don ƙara nuna goyon bayansu dubu bisa dubu zuwa ga wannan majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu da kuma sauran hukumomi sabbi na ƙasar nan tamu. Haka kuma al'ummar Damagaram albarkacin wannan babban taro na ƙara tabbatar da niyyarsu ta alheri na ganin ƙasar nan tamu ta samu ci gaba a ƙarƙashin inuwar wannan magabata, shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tchiani da Firaminista Ali Mahamane Lamine Zeine, a samu kwanciyar hankali da ci gaba. Allah kare mu daga dukkan waɗansu maƙiya na gida da kuma ƙetare. Allah ba da damar zartar da ayyuka daban-daban a cikin faɗin ƙasar nan tamu don samun ci gaba, ci gaba kuma mai ɗorewa. Ga kaɗan daga cikin abin da mai martaba mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ke bayyanawa.
A cikin tsarinmu na addinin Islam, duk abin da ya zafi ana maida shi wajen Allah, don Allah ya mana maganin dukkan bakin fitina da masifa, ya kiyaye ƙasarmu, ya kiyaye shugabanninmu, ya kamo mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da cimaka mai albarka. Jama'a, kada a gaji, mu yi yadda za mu tsirar da ƙasarmu, mu yi yadda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Addu'o'i da aka rarraba za a dinga yin shi a cikin masallatai. In an yi shi ana bayani kan cewar ga adadin da aka yi, sai mu yi haɗu mu yi yadda za a yi, a yi fatiha, Allah ya amshi addu'ar da muka yi. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu cimaka da zaman lafiya.
Daga nashi wajen, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya nuna cewar a cikin jihar nan ta Damagaram kai, alhamdulillahi, tsawon shekarar nan guda an shibka alheri kuma an ga goyon bayan jama'a 100%, wanda ya ba da dama ga su magabata da na ƙasa gabaki ɗaya damar shinhuɗa abubuwa na alheri daban-daban. Sannan kuma gwamnan jihar Damagaram ya yi fatan a limka irin wannan addu'a, a ci gaba hanya mafi ala don samun ci gaban da kuma samun cikakken 'yanci cikin ƙasar nan tamu. Mu sanar da ku a ƙarshe haka a jiya a masallacin Lawali Bala Tururuwar al'umma musulmi sun kasance inda aka yi ta'addo'i da kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasarmu daga dukkan waɗansu maƙiya, ya ba mu ci gaba. Kuma tubarkalla, mu sanar da ku cewar waɗannan addu'o'i da aka yi da karatun Alƙur'ani mai girma don neman karamar Allah Maɗaukakin Sarki, an samu gudunmuwar bayan hukumomi na bariki da na gargajiya, gudunmuwar tubarkalla wakilai na sandika-sandika na nan Damagaram, da wakilai na hanyoyin addinin Musulunci da na farar hula, sannan da ƙungiyoyi daban-daban na matasa da kuma ɗiya mata.
A ci gaba da labarin namu, mu sanar da ku cewa a shekaran jiya ne gwamnatin Nijar ta tura wata muhimmiyar tawaga zuwa ƙasar Benin domin tattaunawa akan takun sakar da ke tsakanin ƙasashen biyu yau da shekara guda, biyo bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar nan tamu. Bayan tattaunawa da suka yi da hukumomin ƙasar Benin, tawagar ta samu ganawa da 'yan asalin ƙasar Nijar da ke zamna a can ƙasar ta Benin, inda Brigadier Janar Tumbo Muhammad ya yi musu bayanin yadda ake ciki kamar haka.
Bayan shekara guda, yau mun samu dama mu zo mu yi magana da su, tunda mun gani da lalle ya kamata a zamna a tattauna. Abu ne tsakanin Nijar da Benin da bai kamata ba ya wakana. Tsakaninmu tana da yawa. Bai kamata ba zamanmu ya ɓaci. Ko da dai a dama ana samun 'yan matsaloli mai da ake samuwa ana gyaggyara a tsakaninmu. To dalilin da ya sa muka zo mu yi magana, mu saurari daga gare su menene laifin da sun ka zarge mu da shi. Mun samu jiya da ma muka sabko jirgi, bayan minti 10 Président Talon ya yi recevoir mu a nan Palais. Mun kai magana wajen daidai awa 2 bisa duk abun da ya shahe mu, shahe harkar relation, coopération tsakanin Niger da Benin, parce que bisan shi mun kai magana. Abu na farko da mun ka sa gaba shine harkar tsaro. Tunda lalle da mun ka liƙe borda, dalilin da ya sa mun ka liƙe borda, da farin su sun ka liƙe. Da sun ka liƙe, mun ka gani da lalle tahiyar su ba abun da muke fata ne ba. Sun ka liƙe borda, sun ka fara magana da Nasaru. Nasaru kuma 'yan Faransa. Da in kuna tunane, mu muka kore su daga Niger. Kuma da muka kore su daga Niger, hanyar da muka ba su su hita Niger hanyar Chad. Ba mu so ba su zo ta Benin. Tunda lalle in kun gani tsakanin Yamai da Malanville, kun san ya yi kusa. Amma tun lokacin nan mu mun yi nazari, mun gani da lalle in mun ba su hanyar Benin, za su ɓata zamanmu tsakaninmu da Benin. Mun ka ce a'a, su bi ta Chadi ya yi muna alheri. Haka kuwa an kai. Kowa ya gane su sun ka ratsa Niger daga Yamai har Diffa, daga Diffa sun ka shiga Chadi. Sun ka ce su ba za su yarda ba su bar Niger haka. Mun ka ce menene dalili? An ka ce ba a son aure a rabu. Ya kai wani rigima? Ai bai kai rigima ba. Sun gane da lalle Niger akwai abun da suke so ga Niger. Mu ma cikin waga haraka sun ma ƙara buɗe muna kai. Mun lalle mun nazari, mun gani da akwai abun da lalle suke so. Sai kowa ya yi nazari ya gani da menene dalilin da yake sa su Turawan nan ba su so su yi nisa da Niger. Da farin sun ka ce kawai dan Président Bazoum, dan an liƙe shi sai sun fidda shi inda an ka bar shi. Ana nan tahiya, ana nan tahiya, sun gani ba haka ne ba. Sun ka ce a'a, su kawai ba su so, ba ta yiwuwa dai su bar Niger. Don suna can suna ta ƙoƙarin su. Mun ka gani hanyar Benin, Benin da ta kama muna baya, ita da mun kai magana ba mu so ba abun gai tsakaninmu. Su ma sun ka miƙa masu hannu, sun ka ce to yanzu da sun ka kore ku wuraren nan, ku zo ku zamna.
Cikin garin. Lalle ko cikin nazari ba abun da mun ka so ne ba. Puisque mun gaya musu jiya, mun ka ƙara shaida musu, mun ka ce ku tuna fa baya ga abun da an kai. Ba mu gane ba don mi a yau kin za ku kya Turawan da mun ka kora can sama-sama, har ma mun ka je ECOWAS mun ka hita, an ka je an ka yi AES, ku ku ce su zo su zamna. Kun san dai da lalle in sun zo akwai matsala. Tunda su muke ma gudu. Yanzu ya za mu yi mu gyara zamanmu? Don za mu sa komiti da za yi magana bisa harkar tsaro, bisa harkar border wannan. Ya za mu gani mu samu tsaro yayin da ya kamata? Tunda lalle yanzu kun shaida da in mun buɗe border ma abun 'yan ta'addan nan ba za su ba ku dama ba bisa wannan hanya. Wahala za ta zo yayin da ake yin ta yanzu bisa hanyar Burkina. Tunda Burkina in an kai kaya dole sai an yi escort. Yanzu ma bisa harkar escort ake. In an ce a buɗe iyaka ta Benin a gobe-gobe za a koma bisa harkar escort. Ba za a komo ba kamar da, tunda 'yan ta'adda wannan suna nan cikin Parc W. Kenan wajen Kandi, wajen Malanville duk suna nan. Sun shige nan, nan suke rayuwarsu yanzu. Daga nan suke tashi su kai hari wajen Tera, wajen Kote, wajen Torodi. Sai su gewaya wani bi su shiga ta Mali. Bisa renseignement da a gare mu duk yawancinsu suna nan cikin Parc W. Kenan sai mun yi aikin nan takwana. Sai mun je mun hidda su cikin wurin nan. In ba haka ba, ko an buɗe border wani wahala ne zai kawo. Sun yarda da wannan. Yanzu za mu je mu yi magana mu gani ya za mu gyara kanmu don mu zo lalle harkar tsaro wannan mu ciwo kan shi kakin a kawo zancen buɗe border. Mun kawo kuma zancen transporteur, wahala da suke ciki bisa wani taxe taxe da kullum suke azawa a fita wagga a shiga wagga. Mun ka ce wannan ma mun ji labari, tunda ba mu yi magana ba jiya kakin mu gane su. Mai mun shaida musu da lalle muna da labarin cewa commerçant kinmu suna kuka ƙwarai da harkokin taxe. Kullum sabuwar taxe ake hidda a nan Benin, menene dalili, me ya kawo wannan? Mun ka ce to mu ba mu san ba spécialiste ne na harkar commerce, mai mutanen commerce za su zo su yi magana. Dan lalle intérêt 'yan Niger a sa shi gaba. Ba za mu yarda ba taxe taxe wannan su yi yawa bisa haraka. Kuma ana buɗe sai lalle mun zamna mun yi magana da ya kamata. Kenan nan da kwanaki kaɗan in Allah ya yarda za a gayyace ku, duk dai ku da yawanci da 'yan kasuwa ne za su zo su ba da ra'ayinsu bisa harkokin taxe wannan, harkokin kasuwanci tsakanin Niger da Benin, ya harkoki suke tafiya. Muna so a yi magana, a sasanta. Sa'an nan a zo ga autorité na Benin a yi magana da su, su kuma don a samu a ciwo kan problème wannan. Magana wajen awa 2 mun kai da Président Talon. Lalle mun kwatanta mishi mu ga ra'ayinmu, ga abin da muke so. Après ya gama mu da ministrori nashi na kusan shi, mun kai magana da su, su kuma wajen awa 2 su ma zuwa 3. A jiya wajen almuru muna tare da su. Mun kai magana da abun da ya kamata, mun ka gaya ma juna gaskiya, zancen da ya kamata kowa ya ji, zancen gaskiya. Yanzu za mu je mu yi compte rendu, yanda ake cewa mu harkar soji, za mu kama shugaba Abdourahamane Tiani compte rendu don a samu a zazzamna a gani ya za a ci gaba cikin harkokin Niger da Benin. Amma mun gani da lalle sun matsu, suna so a sasanta. Puisque abun da mun ka gane sun ka ce ta ko ina ne a zo dai a yi magana, gyara an gyara tsakanin Su sun ka gayi, ba mu gayi ba. Kenan babu wani matsala. Mun gani yanzu ya za mu yi, mu yi gyaggyara tsakaninmu, a gyara zamanmu tsakanin Nijar da Benin. Amma muna ma shugabanni Soglo da Yayi Boni godiya, tunda lalle su sun ka ba da dama. Kuna tune su sun ka tashi sun ka tayi Nijar, sun ka kawo muna ziyara can, sun ka ba da dama wanga abu ya faru. Jiya mun ka zo sun ka tarbe mu, tarben da ya kamata, tare da su an ka je wajen Patrice Talon, président, an kai magana. Kenan ya kamata a jinjina musu, a yi musu godiya ƙwarai.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku tarbe mu ɗauke da wasu sabbin labaru. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini da na shirya na gabatar da shi, nake ce muku mu kwana lahiya, ma'assalam.